Ce ba rufe rufe magana faifan dala ne ake son kai magana. Na ce in ce ne lalle a sanin da za a nuna jama'a ƙarya ne, magana faifan dala ƙarya ne. Na ce to ko zan iya sanin me dalilin da ya sa aka gaskiya zan iya wannan aikin? Ya ce akwai dalili. Me dalili? Ya ce akwai sadda Kwankwaso ya barin zance game da janibin ma'aikin Allah, Kano ta yamutse, da ka fito kai magana sai ta yi tasiri, wutar ta mutu. Wannan ya sa aka zaɓe ka kai magana kan faifan dala. Na ce haka aka yi? Ce eh. Na ce masa to inda matsalar take, wataƙila ba ku taɓa Kwankwaso kun yi magana da shi ba akan maganar wannan jawabai da a gwamnatinsa. Da zai gaya muku bai sa ni ba, bai san zan yi ba, ban yi dansa ba. Kawai Allah ne masa yaƙi, yana kwance kuma ta kan magautansa, ‘yan adawarsa su suka zo min. Yanzu malam a zagi annabi duk garin nan tsoro ya hana malamai magana. Ya kamata a kare annabi. Na ce sallallahu alaihi wasallam, wa ya zagi annabi? Suka ce Kwankwaso. Kwankwaso ce. Na ce to ku kawo min, ina da al'ada da abin ɗauka suka zo, ba kama sunan gidan rediyon da suka zo mun za su ɗauka. Na ce ina da al'ada sai in na ji da kunni na. Wallahi in ya taɓa annabi zan taɓa shi ta inda ya kamata a taɓa shi, zan keta shi ta inda duk ya kamata a keta shi, amma bisa sharaɗin in ji da kunne na. Dan yanzu labari kuka ban. Suka tafi da gudu, suka zo da kaset a waya, suka zo da memory a waya, ya ka danna ya maganganunsa ya gama. Na ce to lalle yanzu na ji da kunne na, kuma a matsayin kun zo in fatawa ya abin da Allah ya fahimtar da ni addini, ku danna in faɗa. Na kama jawabai, na kama jawabai daidai abin da na fahimta daga maganganunsa. Na yi na gama, suka kashi suka tafi. Ashe maganganu ba su yi musu daɗi ba, saboda ni na fahimci wannan maganganu ya shi bai ma san ya yi su ba. Na ce hukuncinsa a masa nasiha, a gaya mai matsayin wannan magana kai ya kuma, sai dai in ya kuma ta to yana sani ga dalili na, ga dalili na. Haka aka yi ko? Ashe a tare da mu a nan akwai
Wannan eji da yanzu bata bamu ba.
Kuma za ta tafi Abuja gaban ta dawo.
To.
Nawa ne?
Ga su guda ofis ɗin deputy gwamna, ka san shi ma ko advance ba a karɓa ba. Aka yi aka gama shi. Wannan ma haka. Ɗan ɗin shi ba mu karɓi ko sisi ba, ga ɗan ɗin shi.
Kun yi advance payment ne ko?
A tun advance payment. Ga ofis ɗin deputy gwamna shine 35 million.
To.
Ga ɗan ɗin shi, a'a, Rochas Okorocha 69. Ɗan ɗin shi shi kuma 2 220 222.
Ka bari ta dawo tukuna.
To.
Ok, wannan na Hausat ne?
Power Hill bata biya shi ɗan agundi ba.
Eh, na ji labari.
Rarraba su ne.
Rarraba su ne in ka haɗa su a cikin gida za ka ga inda suke. Nan yawa 100,000 ce bai da ita a hannun lokacin shi Power Hill. Aka yi kawo su.
Ya fara aiki.
A yi nisa, certificate zai wala ya yi nisa a aikin shi, ya yi nisa sosai, ya yi nisa sosai, certificate zai ya yi nisa. Ɗan Agundi ne biyu ba abin da aka yi saboda compensation, saboda compensation. Allah ya da kai lafiya. To Allah ya da kai lafiya. Allah ya da kai lafiya.